To kuma kai yanzu wanda abinka Sadiq Sani Sadiq, yanzu kai ne kake gaya ciya min wannan abun bayan kai ne bugagge, kai ne bugagge makakke, kai ne bugagge wanda ko ka fara ba zan yi ba. Wannan abin da ka fito kana yi ba kai kana yi ba ne, a'a, dan kishin ka, kai ma kana yi ne dan kishin aljihunka. Sannan ko to dan Allah idan mutum ya yi aikin alkhairi, dan Allah a dinga yadawa, a dinga yadawa. Idan mutum ya yi aikin alkhairi, a dinga yadawa. Yanzu kwanan nan ko kwana 5 ba a yi ba, dole Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya ɗauko wata yar fim ya biya mata naira miliyan 3 kuɗin aikin da yan fim ɗin sun kasa yin wannan abu, sun kasa biya mata. Ɗan fim ɗin ya kun kasa biya mata, sai dai a mutu. Da yawa yawan mutane akwai inda suna neman taimako, ba za ku iya taimaka mata in dai ba sarkin waƙa ƙasar Hausa ne ya ɗauko wannan taimakon ba. Ba za ku iya sai kuma neman taimako, ga ku da kuɗin amma kankamo neman taimako kuke. Ba wanda Dauda Adamu Abdullahi, ba wanda sarkin waƙa ƙasar Hausa bai taimaka ba, babu. Ya taimake ku, sannan ya taimake sana'ar ku. Ba wani ya taimake ku, ya taimake, amma hasada ta kasa kun kasa ganewa. Hasada ta sa kun kasa gane wannan abu. Da haka ba umarni ya ba da ba, shawara ya ba da ba, wannan umarni ne, kuma sai kun yi din, sai kun yi. Wannan umarni ne fa, umarni ne, ba wani shawara, ba wani shawara, umarni ne wannan. Duk dan Hausa fim, ba ma dan Hausa fim ba, duk dan Najeriya ya kamata ya fito ya tallan Tinubu, ya kamata ya fito. Yan fim, ba wani umarni, ba wani shawara, ba wani shawara da za a zauna da ku a ce a'a, umarni ne na sarkin waƙar ƙasar Hausa, kuma wannan umarni fa sai an bi shi. Sannan ba wai iya Ali Nuhu ba, ba wai iya Sadiq Sani Sadiq ba, ban ware ba, kowa da kowa, daga mawaƙa, producers da daraktoci, ban ware kowa ba. Dole ne ka fito kai tallan Tinubu. Ku da kuka kun fi kowa amfana shi, kun fi kowa amfana wannan gwamnatin, kun fi kowa amfana gwamnatin nan. Kuka ce da mi shugaban kasa wancan, kuma mun yi. Yanzu kai tsaya ka zaɓi marigayi shekara 8, barantana wanda ya karɓi ƙasar ma a damalmale, sai da ta lalace ƙasar ya karɓe ta. Sannan kuma ai alhamdulillah, a cikin kaso 100 da aka rasa, yanzu an samo kaso 80, kaso 80.
Kin ga wannan zage-zagen da kike yi? Kin ga wannan cin mutuncin da kike yi? Bari mu gaya miki gaskiya. Mu a wajenmu, wallahi Sadiq Sani Sadiq ya fi kowa a danginki amfani a wajenmu. Bari mu gaya miki gaskiya. Shine gaskiyar magana, saboda yana nuna cewa yana kishin talakawan Najeriya. Ai barin gaya miki cewa da kike shi dan hassada ne, shi dan kaza ne. Ya san abin da yake yi ne. Saboda ba kowa ba ne jahili, barin gaya miki. Ya fito, ai bai fito ya ce mana mu zaɓi wane ba. Ai bai fito ba, kawai yana nuna yana kishin 'yan Najeriya ne. Idan ya fito mana da wani ya ce mana mu zaɓi wane, shine zamu ce eh, yana hassada ne a wancan gwamnati da take kai. Bai fito ya nuna mana wannan ba, kawai yana nuna mana kishin abin da ake yi ne. Zaki fito ki ce shi dan hassada ne, shi dan kaza, shi dan kaza ne. Ke da ba yar maulan ba, da me kika fi shi? Kin isa ki kama kafar shi ne a yanzu a haka da yake? Da kike cewa shigo ya ci arziki ya bar arziki a inda yake? Ke guda nawa ne? Ya fi ƙarfin ki wallahi. Mu kuma 'yan Najeriya muna bayan sa, bar mu gaya miki, saboda muna bayan gaskiya. Duk inda gaskiya take, ko ba Sadiq Sani Sadiq ba, wallahi sai mun je wajen. Bari mu gaya miki, Sadiq Sani Sadiq ya fi kowa naki amfani a wajen mu wallahi.